An na loudspeaker? Wane an na loudspeaker? A sa shi haka? To, ku buɗe, ku buɗe. To, ku saurara sai a fara, ku saurara. Kowa ya saurara. Ku saurara. Bismillah. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 2 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2020. To, muna farawa da godiya, miƙa godiyarmu, kyakkyawar godiyarmu ga mahaliccinmu. Allah, Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mun gode maka. Allah mun gode maka, ku saurara mana. Allah mun gode maka. Waɗanga abubuwa da sun ka faru, ina tambayar ku tsakaninku da Allah, gare ni alheri sun zama ko sharri? Wallahi alheri ne. Wallahi bakin shekaran jiya Juma'a da aka fara zuwa yau, yau wace rana? Yau Litinin. Wallahi ni sharri ko ƙwara guda ban yi tuntuɓe da shi ba. Kowace gaba da cikin gaɓuɓuwan abin da sun ka faru cikin waɗannan kwanuka guda uku, kwana uku ne ko? Wallahi ni kowace gaba ƙarshen alheri ta ka zama mini. Har yanzu wallahi ban yi tuntuɓe, haba ku saurara mana. Har yanzu wallahi ni ban yi tuntuɓe da wani abu da ake kira sharri ba. Wannan saboda in ji wa? In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba haka an ka shirya ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Wa yamkuruna wa yamkurullahu. Wallahu khairul makirina." Su masu makirci suna ƙulla makirci ga wasu. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana can yana ƙulla su makirci.
Sai Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin duk masu iya, duk wanda ka san yana bugun gaba ya makirci, to Allah tabaraka wa ta'ala ya fi shi iya makirci. Don hakan ga bayan Allah in sun haƙulla mu wani bawan Allah ko wasu bayan Allah makirci, sai Allah ya ƙetar da su. Amma ban san wanda yake da ƙafafun ƙetare makircin da Allah ya ƙulla mishi ba. Don haka wannan in dai makirci na ƙulla, to Allah ya ƙetarar da mu. Ku kalli Bello Yabo, akwai bambanci tsakanin shekaran jiya kafin a kama ni da yau? Akwai baƙin ciki ga fuskata? Hausawa suna cewa labarin zuciya tambayi fuska. Kun ga alamar baƙin ciki da ni dawo? Wallahi babu. Wallahi babu. Kun ga alamar damuwa ga fuskata? Babu. Kun ga na rame? Akwai alamar na galabaita? Babu. Wannan aikin wane ne? Aikin Allah ne. Ba mu dogara ga kowa ba illa ga Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Mu'minai su dogara ga Allah kawai. Allah ya sani mu ba mu dogara ga kowa ba illa gare shi. Kuma Allah ya yi alkawari ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. Jama'a, Allah ya ishe mu ko bai ishe mu ba? Diba ranar Juma'a fa, 20 da nawa ga watan Ramadana? 29 ga watan Ramadana. Ana tsammanin gobe Asibir ranar sallah, ko Asibi ko Lahadi. Bello Yabo kowa ya san ba shi kaɗai yake ba. Ina da iyali, ina da mata, mata uku gare ni da 'ya'ya 14 aƙalla, banda waɗanda an na gefe, duk bisa kaina suke. Allah ya aza su bisa kaina, da wanda na ɗauko kuma na azama kaina. Kowa ya san Bello Yabo ba bachelor ba ne, ba shi kaɗai yake. Ina da iyali. I am a family man. To saboda mugunta sai an ka ƙulla makirci. Don wannan makirci ne an ka ƙulla. Su ga ganin su sun ƙulla, wa iyaka ƙulla su kenan. Sai Allah ya taho minti guda ya walwala duk abin da sun haƙulla. Sai an ka ce a bari, a bari sai ranar Juma'a da yamma. Ranar Juma'a, daga Juma'a sai me? Sai Asabar. Ga al'ada gwamnatin Najeriya ana aiki ranar Asabar? Ba aiki ranar Asabar, ba aiki ranar Lahadi. To sallah za ta faɗo tsakanin asahaba, sallah za ta faɗo tsakanin Asabar da Lahadi. Ko gwamnatin tarayya ta yi declaring ɗin a Litinin da Talata public holiday, su ne lokutan hutunsa. Don haka kenan muna da kwana nawa na public holiday? Kwana 4 jere da juna: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Haka yake ko ba haka yake ba? Sai an ka ce to a bari, laifin da ake zargin na aikata, in har na aikata shi, don Allah ranar Juma'a nan na aikata shi? Ranar Alhamis na aikata shi? Satin da ya gabata na aikata shi? Watan da ya gabata ma na aikata shi? To yaya an kai timing cewa a bari ranar Juma'a daren sallah, ana tsammanin gobe a yi sallah? Saboda mugunta. Saboda mugunta, ana dibin Bello Yabo bai kammala lalurorin sallah ba, yana da 'ya'ya, kila kayan sallah su suna can, bai biya kuɗin ɗinki ba. Eh? Ba a sai ma yara takalmi ba. Mata, ina da 'ya mata, ina da matan aure, ban sai musu sarƙoƙi da sauran abubuwan da ya kamata in sai musu ba. Sannan ga sallah tafi, ba tanadi shinkafar sallah, ban yi cefanen sallah in sai sauran su ba. Ba kamo shi babu zato. Muna sallah asar nan. Sai ga 'yan sanda ranar Juma'a da la'asar. It's abnormal a kama mutum a ranar Juma'a kuma bayan la'asar. Mun yi sallar la'asar, sai wani ya tunkaro ni. Na buga ma, na magana da Abdulmalik, ni ce da Allah ya taya taho da mota ya kai ni wani wuri. Ni ce tau. Sai wani kawai ya tunkaro ni, malam wurinka ni zo. Ni ce tau, ashe ɗan sanda ne. Ya ce ana biɗarka ofishin kwamishinan 'yan sanda. Ni ce kwamishinan 'yan sanda, wannan lafiya? Ya ce an yi ƙararka ne. Wai ƙarata? Yana da warrant sai ya ɗauko ya bani. Sai na ga wata kotu ta Kaduna, wai ita an ka kai ƙarar Bello Yabo. 'Yan sandan Kaduna sun ka kai ƙarar Bello Yabo wata kotu ta Kaduna. Don haka an ka zo nan sai an ka laɓa ga 'yan, tun da su kaga ba su hurumin su zo su yi kame, dole su laɓa ga 'yan sandan nan. Sai an ka laɓa, sai an ta inda wata kotu nan Sokoto ta yi musu endorsing, an ka kai ma kwamishina, shine an ka aiko gayyata ta. Sun ce to ku tafi, gani nan zuwa. Ai kun san Bello Yabo daɗin yuƙa baya ka daga bandoki.
Rayuwata ban iya kidan sau nawa kwamishinan 'yan sanda ko CCID ya kire ni, ban taɓa fashin zuwa, ban taɓa resisting arrest ba da ɗai. Don ni ban taɓa ɗaukar kaina mai laifi ba. Abinda nake yi ni a wurina ba laifi ba ne. In ka ga mutum na tsoron kira ya yi laifi, ni ban yi laifin komi ba. Ko ka kire ni na san dawo gida. Duk inda za ka da ni na san sai na dawo gida. Don bai laifi, kai ke zaton na yi laifi, at the end of the day za ta bayyana ban yi laifi ba. Wannan shine farau. In za ka faɗa da mutum ka binciki wane ne za ka faɗa da shi don kada ka ji kunya. To sai an ka shirya, an ka ce a kama shi ranar Juma'a da mace. Don haka ƙarshe yayi ni zo wurin kwamishinan 'yan sanda ce to ga sunan 'yan sanda da Kaduna na ƙarka, don haka biyu za a tafi Kaduna. Ni ce a to ai ban gaya iyalina ba. In ka ce malam ka tashi mu tafi kawai. Ni ce ku bari in sanar da iyalina. An ka ce a'a. To ki ka dan uwa sai ni buga Mallam Ahmad. Kayan Mallam Ahmad ya zo an ka ce an makara ashe muna isa gate, Mallam Ahmad ya isowa gate. Ko shi ba a bari ni magana da shi ba. Yanzu don Allah wannan yayi kama da akwai adalci cikin wannan? Kaddara Bello Yabo yayi laifi, ku saurara mana. Kaddara Bello Yabo yayi laifi, shin mata na su sun yi laifi? To wa Allah ya azama hakkin mata na? To ba a bari in zo in yi settle, sai a haɗo ni da 'yan sanda in sun kai miliyan 1 su yi min rakiya in zo in sallami mata na, in sallami 'ya'yana da in kankanta gidana sannan in tafi. An haƙi bari. An ka ce in shiga mota kawai. Sai ni shiga mota. Yau ni saba shiga mota. Duk motocin da ni shiga ina sun haka ni? Ban dawo gida ba. Ita ma wannan da ni shiga na dawo ko ban dawo ba? Gobe ma a kawo wata zan shiga kuma zan dawo bi iznillah. Laifi ko an ce muku Bello Yabo na da Bello ga jama'ar Bello Yabo nan ne in sun ku saurara. Yanzu ku don Allah kun yadda Bello Yabo mai laifi ne? Bello Yabo ba mai laifi ba ne, an masu laifi. An san masu laifi Najeriya, Bello Yabo bai cikin masu laifi. Bello Yabo yana cikin masu haɗa cewa a ban laifi. Shi ne laifi na. Masu laifi faɗa nake yi a ban laifi, to shi yasa ni yi samaki ga masu laifi. Wannan samaki muna gudun sa? Wallahi ba duk taron mutane masu laifi wallahi ni ba ni tsoron su. Su zo su yi layi in fuskance su mu yi faɗa da su ɗaya bayan ɗaya. Ban dogara ga kowa ba Najeriya illa Allah. Shikenan sai an ka tallabe ni wajen ƙarfe 6 na marece sai an ka tafi da ni Mafara, Talata Mafara mun kai buɗin baki. Ga mana sai Kaduna. Ƙarfe 1 saura minti 10 na dare da bindigogi wa wai me yayi? Wai wa'azi yayi, wa'azi yayi, wai wa'azi. Wannan shine treatment ɗin da aka yi ba mai wa'azi. To yanzu in an kama mu don an yi mana ta'annati akan wa'azi, shi zai sa mu bari? Wannan yana sa mu bar wa'azin? Duk Najeriya wallahi ba uban da ya isa ya hana muna wa'azi. Saurara. Ko akwai shi? In akwai shi ya fito ya hana. In akwai mai ganin yana da ƙarfi ko yana da mulkin da yake iya hana mu Bello Yabo wa'azi, in bai hana mini ba Allah shi ɗebe mishi albarka, ya fito ya hana. What is there? Sai mi to, sai mi? Duk masu laifi Najeriya, ai san masu laifi. Bello Yabo ɗaya an mai laifi Najeriya da ake cewa ana mai sallah. Sannan to in kana ganin kamar kawa Bello Yabo ta'annati, ai bari bari sai na sa yayi sallah cikin sel. Yau Bello Yabo ya saba sallah cikin sel? Sallah 10, idi 10 ne yi tsare. Wannan na bana shi an na 11. To duk goman da ni shekarun baya ba su kashe ni sai wanga. Wata ɗaya. Idi 10, sallah idi guda 10 yi tsare gidan yari. Shekara 5 tsare gidan yari, in ba ku sani ba ku sani. Ni yi sallar idin azumi biyar, idin layya biyar. Don haka idi nawa kenan? Idi 10, kuma ba wani gari ba, nan cikin garin Sokoto. Ina tsare prison na Sokoto sai da ni shekara 5. To jemage wani dare an bai gani ba. Na rance da Allah, duk Najeriya ban san wani ɗa da mace ta tsuguna ta haifa wanda Bello Yabo ka tsoron ya yi gaba da gaba da shi ba. Wallahi duk Najeriya. Wallahi tallahi duk Najeriya na rance da Allah ban san wanda nake gudun mu yi gaba da gaba da shi ba. Mi za ka yi? Mi za ka yi wanda Allah bai yi ba? Mu muna da yaƙinin qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
Wannan abu mun yadda kullin makirci ne, wasu sun haƙulla makirci ai haka suna ganin ka za a yi maganin Bello Yabo ko? Ai za mu sa ya sallah cikin cell. To sai me ne sallah cell? Ka rubuta Bello Yabo ya yi sallah cell sata ya rubuta, ɓarawo ne. Rubuta in ba shege hake ba, rubuta Bello Yabo sata ya. Ko ka rubuta matar wani an ka kama Bello Yabo nan mai wa'azi, matar wani an ka kama shi da ita, rubuta in ka isa. Ko kuma ka rubuta Bello Yabo kisan kai yayi, homicide case gare shi, kisan kai yayi, an tsare shi gidan yari yayi cell. To in ba waɗannan ba ko robbery, ka rubuta Bello Yabo robbery yayi. Ko ka rubuta Bello Yabo ɗan Boko Haram ne. To amma in ka ce Bello Yabo yayi wa'azi, duk wanda a duniya ya san Bello Yabo bai da sana'a da ta wuce mai wa'azi. Kuma ba ni bari, wannan ita Allah ya aza min. Kuma na yadda da ita. Kuma ita zan ci gaba da yi wallahi har ƙarshen rayuwata. Kuma duk wani wanda ke ganin yana iya wani abu, wallahi sai Allah ya gajiyar da shi, sai Allah ya nuna mai komi bai iya yi. Jemage wani irin dare an bai gani ba. Kamu an zo an kama ni da safe, an kama ni da yamma, an kama ni da daddare. Ƙarfe 1 na dare wata rana 'yan sanda sun taɓa zuwa nan da bindigogi su bakwai, kowa da AK-47. An ka samu ƙarfe an kama kaurar gida na, na yi bacci, ni farka ni ji an kaurar gida kamar hauka. Ni tashi firgice, ni zo ce zuwa ne ne suka 'yan sanda ne. 'Yan sanda daga ina? Daga nan zuwa. Ni ko mama ta ce suwa ne 'yan sanda, ce kakka fita bari su. Ni ce ai wallahi in ban hita ban koma wa'azi. Ni ce wallahi in ban fita cikin daren gaba wallahi ban sake wa'azi. In bari sai da safe da wanda kai wani ɗauka. Ɗan sanda mai laifi yake ne, Bello ba mai laifi ba, in kuma mai laifi nake, a ta gwada min laifin. Ni shirya, ni ɗauki makullin mota, ni ce sai ta a ɗauke min mota ta ga inda za a kai ta. Ni shirya da sauran abubuwa. Ni fito kawai ni buɗe gate, ga su su bakwai kuwa da yake fa. Ni ce lafiya? Ana neman ka ofis. Ni ce ana neman ofis, ku zo yanzu ƙarfe 1 na dare. Nan ne yi, don mi da ku zo da rana ba? Ko yanzu kuka samu labarin Bello Yabo yayi robbery? Sun ka ce, ni ce wa'azi ne. Wallahi in sama ta bakwai za ku ji hani ban barin wa'azi. An ka shiga wata ni wani makiri nan cikin su ga ta mallaka, ni ce ban son maganar banza. In mun ka zo ka kashe ni, na ƙi hankuri. Ka ce in yi hankuri ruwanka. Ai ko ka an kai ta ni, an ka zo da ni a kashe ni. An ka zo muna zuwa an ka buɗe cell, sai ni iska Mallam Musa Doko an a shige kan shi. An ka buɗe cell cikin daren nan an ka maka mu, sai gobe an kai ba an kai mu kotu, an kai mu gidan yari. Shekara ta 5 tsare gidan yari. Kuna da labari ko ba ku da? Yanzu kwana nawa ne tsaye? Kwana 3. Don haka wanda sun kai maki rai. Kwana 3. In cikin wutar jahannama na Bello Yabo ke gudun kwana 3 ko ina ya kwana 3. Allah ka shirya da mu. To dai yanzu abu da an namu shine godiya ga Allah. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Sun kulla Bello Yabo makirci, Allah ya kulla musu. Bello Yabo ya ƙetare makircin su, amma su sun kasa ƙetare na Allah. Jama'a sun kunyata ko ba su kunyata ba? Sun kunyata. In dai duk abin da aka yi da wanda aka da yayi da an kai da kulli da hana dare kwanan da an kai kulli kulli duk ya zan kwana 3 da bai ƙetare na cikin kwana 3. Mun ga da waɗannan. Wasu zo su kulla kuma, wanda ke ganin ya fi waɗanga iyawa ya zo ya kulla. Duk wanda ke ganin yana da wani makirci da yake ya kulla ma Bello Yabo ya fasa, Allah shi ɗebe mai albarka, ya zo ya kulla. Ya zo ya kulla. Ina tabbatar da shi Allah ya gajiyar da waɗanda haka zai gajiyar da shi. Ba mu dogara ga kowa ba illa ga Allah. Mun ka zo sai mun ka iskan mu wasu maganganu, wai ana cajin Bello Yabo ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ce wani makaryaci ne. A ce to wannan me to so what? An zage ko ba a zagi? Jama'a, wa shugaban ƙasar Najeriya? Ana zagi ne ko ba a zagi ne? To an ka zagi Buhari duniya, wa ba a zagi? Hita batun Buhari, yau in ka cire Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wahi kowa daraja cikin al'ummar musulmi ba sahabbai ba? Don Allah kuna ji ana zagin sahabbai ko ba a ji? Don haka wanda ya san ciwon kai ne har yana buɗe baki ce wani ya zage shi. Yanzu ga Bello Yabon da ake cewa yana zagin mutane, ni ga yini zagi nawa ake yi min? Ko ga waga matsala mutum nawa ya zage ni? Ah, kike ta kai kara, commissioner rauni ya zagan. You are stupid.
Sakarewa shi kwamishinan da za ka kai makara ana zagi ne ko ba? Tambayi shi, tambayi shi 'yan sandan da a ƙarƙashe su zagi waiwa kai magani bai kai. To haka wannan duk zaka jama'a. To muna godiya ga Allah waye walwale muna wannan makircin. Allah, Allah, mun gode ma, mun gode ma Allah. Ka sani ba mu da kowa, ba mu da komi sai kai. Allah, mun dogare ka, mun ka dogara. Allah, ka ci gaba da zama gatan mu. Bayan Ubangiji kuma, ka san shi Ubangiji in yana son yayi abu sai yayi amfani da wasu.